Kwanakin baya wata babbar mota ta kantin kamfani ta taso daga Potiskum zuwa Jos. Ta rage mil 26 ta iso Bauchi, sai ta yi karo da wani gawurtaccen zaki malam. Nan take zakin ya mutu. Ita wannan babbar mota John Marka ke tuƙa ta. A cikin dare ne kuwa, lokacin ya taso daga Potiskum kuma zirga-zirgar motoci ta yi sauƙi. Yana tsakar gudu bai ankara ba, sai wannan zakin ya faɗo hanya ta hannun hagu. Kafin direba ya rage gudun motar har ya banke zakin, ya jefar da shi matacce a gefen hanya. Da farko direban ya yi tsammani ƙaji ne, ko da yake ba a saba ganin su sosai ba, amma da ya duba sai ya ga ashe zaki ne. A gaskiya ba a cika samun irin waɗannan haɗari ba a waɗansu ƙasashe na Afirka, musamman jihar Arewa da yawan mutanenta bai cika matsatsi ba. Ko da yake akan samu aukuwar hakan akan hanyar da aka cika zirga-zirga a kanta, amma samun hakan akan hanyar Jos zuwa Potiskum abin mamaki ne. An yi sa'a ƙwarai da gaske da zakin ya mutu nan take, domin in ba haka ba, zakin da aka yi wa rauni zai iya yin muguwar ɓarna. Da taimakon wasu mutane, direban nan ya sanya mataccen zakin cikin motarsa. A wannan hoton ma kana iya ganin direban zaune bisa zakin da ya banke ya kashe lokacin da ya kai shi ofishin 'yan sanda da ke Jos.